Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an samu rashin fahimta tsakanin sojoji da 'yan sanda a Maraban Nyanya kan masu zanga-zanga. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tarwasa wasu matasa da suka yi ƙoƙarin fara fasa wuraren adana kaya. Gwamnatin tarayya ta yi magana kan cece-kuce game da shinkafar da ta fitar domin sayar da shi a farashi mai rahusa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta yi magana kan cece-kuce game da shinkafar da ta fitar domin sayarwa a farashi mai rahusa. Gwamnatin ta ce ta ki bayyana inda ake sayarwa ne saboda kada wasu masu hali su saya da yawa domin kuntatawa al'umma. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana hakan ne a ranar Laraba 31 ga watan Agustan 2024. Ya ce an gama shirin komai domin raba shinkafar a jihohi, inda ya ce ki sakin wuraren da ake sayarwa saboda tsaro. Idris ya kuma ce babban makasudin fitar da shinkafar mai nauyin kilogram 50 kan naira 40,000 shine domin isa wurin wadda suka fi buƙata, kamar yadda Punch News ta tattaro. An shirya komai domin rarraba shinkafan zuwa jihohi, an ki bayyana wuraren da kuma lokaci saboda tsaro, amma akwai shinkafar da za a siyar kan naira 40,000 kacal. Ina mai tabbatar muku za a fara sayar da shinkafan a wurare daban-daban a ƙasar. An ɗauki matakai domin kada wasu su sayi shinkafar da yawa domin su ɓoye, wadda hakan zai hana wadda aka samar da ita domin su, inji Muhammad Idris. Wani rahoton da muke samuwa daga Abuja a Maraban Nyanya ya nuna cewa an samu rashin fahimta tsakanin 'yan sanda da sojoji kan 'yan zanga-zanga. Matasan masu zanga-zanga a garin Nyanya a Maraban Abuja da ke jihar Nasarawa sun toshe babban hanyar shigan Abuja da kone-konen taya domin nuna fushinsu. Wannan hanyar ta shafi dukkan jihohin Arewa maso gabas da Arewa ta tsakiya, wanda ya sa 'yan sanda suka tarwasa masu zanga-zanga da barkonon tsohuwa da harbe-harben harsashi mai rai a Maraban Nyanyan. Rahoton Arewarmu ya bayyana cewa sojoji sun kori 'yan sanda da ke harbe-harben, inda suka ba da damar a yi zanga-zanga a Maraban Nyanyan da ke birnin tarayya Abuja.
Kana nan kana aiki kenan. Ni ba har ba abin da
Haka zalika, 'yan sandan sun yi ta harbe-harbe a sama iska a babban mahaɗar titin Top Medical da ke anguwar Tunga a Minna, babban birnin jihar Neja. Lamarin ya faru ne lokacin da masu zanga-zanga sun yi yunkurin toshe babban titin a yau Alhamis 1 ga watan Agustan 2024. Tun farko dai 'yan sanda sun harba barkonon tsohuwa domin tarwasa masu zanga-zanga, amma suka sake haɗuwa da nufin ɗora duwatsu a titin mai tara tunkoso. Jaridan Daily Trust ta tattaro cewa ganin haka ne ya sa 'yan sanda suka saki wuta a saman iska domin tsorata masu zanga-zangar. Tuni dai 'yan sanda da 'yan banga suka kwashe duwatsu da masu zanga-zangar suka yi amfani da su wajen tare wani ɓangare na titin. Jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda, sojoji, jami'an shige da fice, jami'an tsaron fararen hula sun mamaye wuraren da ake tunanin zanga-zanga za ta yi zafi a jihar Neja. Daga cikin wuraren da aka jirge jami'an tsaro har da babban shataletalen Bakundu wadda ke kan titin Minna zuwa Bida. Rahotanni ya nuna cewa an rufe shaguna da kasuwanni a Minna domin gujewa abin da kan iya zuwa ya dawo na sace-sace a lokutan zanga-zanga.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tarwasa wasu matasa da yin ƙoƙarin fasa wuraren adana kaya. 'Yan sanda sun ɗauki matakin ne da ke birnin Kano da safiyar yau Alhamis 1 ga watan Agusta, wadda ake zargi sun yi ƙoƙarin kusa cikin babban kantin Sadaraki da ke gidan sama kafin 'yan sanda suka ankara, kamar yadda Daily Trust rawaito. Sai dai an tabbatar da cewa kafin zuwan jami'an tsaron, matasa har sun farfasa tagogin gine-ginen da ke wurin. A halin da ake ciki yanzu, mutane da dama sun kasance a gidajensu yayin da zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.